TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanumu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗa wasu muhimman batutuwa domin gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, ƙwararru masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa ɗin karan kansu. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo yadda tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda yau shirin za mu yi shi kai tsaye dangane da wasu muhimman batutuwa da suka shafi tafiyar nan ta wato AA Zaura, wadda yake matashin ɗan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, wadda yake jajirtacce kuma gwadajje, watakila ce amintacce tunda an gwada an gani, an ga yanayin abubuwan da suke daga jihar Kano da kuma irin abubuwan da aka yi ta yi, wadda zuwa yanzu kusan ƙungiyoyi daban-daban sun bazama suna ta kiraye-kirayensa na cewar ya zo shi ya tsaya, wato ya tsaya musu takara domin cire musu kitse a wuta a jam'iyyar nan ta APC mai mulki a ƙasa, jam'iyyar adawa a jihar ta Kano. Don haka ne ma shirin ya karɓi bakoncin mai taimakawa shi wato Abdulrahman AA Zaura, wato akan al'amuran da suka shafi yada labarai da kuma tsare-tsare, Comrade Hassan Sardauna, wadda yake ba bako bane a cikin shirin. Za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin zai ranar kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai ji kamar da na yi muku shimfiɗa tun farko. A yanzu kuwa za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. A Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdul Fattah tare da masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam rahmatullah. Jihar Kano jiha ce jalla babbar Hausa, wato ta dawo bingiwa, an ce siyasar Kano sai dan Kano.
Wannan kuwa.
Wannan haka yake. To mu kalli siyasar jihar Kano zuwa yanzu, tun kan a kada kogen siyasa, yanzu jam'iyyun adawa suna ta zargin ita jam'iyya mai mulki, har ma ita jam'iyya mai mulki a kwanakin baya ana ta ƙiƙiƙa tsakaninta da lokacin da aka ta jiyo Ganduje zai kafa wasu abubuwa na batun harkar tsaro. Ga matsalar tsaro ta dabaibaye jihar Kano, zuwa yanzu ina a kwana?
To Malam Abdul Fattah, shi yasa ma muke ta kullum magana akan Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wato AA Zaura. Muna buƙatar sabuwar Kano, Kano da take da fahimta, Kano fuska fahimta, basira da kuma ina aka fito, ina za a, da hangen nesa da harka irin na mikiya. Ba don komai ba saboda irin ba za a yi wa abin shigan shirin ba shanu ba. Abu ne da za a yi cikin tsari da sanin makaman aiki da jadawali da za a yi aiki da shi idan Allah ya ba da nasara da shauransu. To amma cikin wannan yanayin da kake tambaya na cewar ga harkan tsaro ya taso, gaskiya ne. Ko jiya an kai hare-hare irin a ɓangaren Tsanyawa, amma cikin hukuncin Allah an samu labarin an kwato wajen mutum huɗu ma a wannan ɓangaren. Sannan akwai abubuwa da suke shigan mana kai a cikin jihar Kano. A lokacin Malam Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamna, ya yi ƙoƙari ya haramta tashoshin motoci a ko irin ina. Akwai inda wasu tashoshin motocin da bai kamata ka gansu a wurin ba a baya. Kawai sai shi Abdullahi Umar Ganduje ya gane ana amfani da wannan wurin ana irin sace mutane da dai irin tada tsari na hayaniya, wadda akwai wani tashan da wani yake ƙoƙari ko yake ma juya mutane da ya ga dama, kuma ba ɗan ƙasa ba ne, har ma yake wa gwamnati da take kai barazana da dalilai masu yawa.
A wancan lokaci.
To Allah ya taimake mu a lokacin da ta Baffa Babba Dan Agundi, wato Baffanyo kenan, shine MD na Karota, ya yi tsayin daka kuma ya ga ya hana motoci lodi ko a wani irin wuri har zuwa lokacin ƙarshen gwamnatin na Ganduje. Amma da wannan gwamnatin ta zo sai ta ƙyale ana lodi. Yanzu idan ka je ƙarƙashin gada ta asibitin Malam Aminu Kano, za ka ga ana ta lodin fasinja Abuja, Kaduna, ina ne dukansu. Haka duk irin su Kabuga ɗin nan, irin gadojin nan da bakin inda da bai kamata a ce wannan tasha ba ne, wadda kuma wannan barazana ne, baka san wa zai sauka ba, baka san wa zai hau ba. Amma da aka bari wa'ancan tashoshin na farko sun da suke aiki bayan barin gwamnatin Ganduje, za ka ga duk wanda ya shigo an san inda ya hau mota, duk wanda zai sauka an ga inda Tashan da ya sauka.
Ya sauka.
To amma a yanzu sai zamanto an mai da irin waɗannan tashoshin na baya wanda irin barazana ne a harkar tsaro. Yanzu da gwamnatin Ganduje ta hana 'yan acaɓa, ta haramta 'yan acaɓa a lokacin gwamnatinsa, wadda yanzu kuma an dawo da wa'annan harkan acaɓan. Abin takaici ma da labarin da yake ishe mu ta ɓangarori daban-daban, irin a sai ka tare dan acaɓa ka ce za ka je Gadon Kaya ko kuma za ka Kabuga ko Hotoro ko Zaria Road ko wani agu, sai ya ce a bai san wurin ba, amma kana iya directing din shi. To tun daga nan kaga an fara samun matsala. Wannan labarin da nake gaya ma, an samu mutum ɗaya, biyu, uku da na ga sun yi bayani a kai, kuma irin sun ce a gwamnati ta sa ido domin mata yin hakan kaga akwai adalci. To menene ya kawo haka? Ɗaya daga ciki, an bar wa'ancan tashoshin motocin sun dawo ne kila domin a bakanta ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko jam'iyyar APC, kuma a barta da wani suna wanda ba shi ne ba. Na biyu, an ƙara barin me yake da suna 'yan acaɓa su dawo cikin wanda da birnin Kano, wadda tun lokacin gwamnatin Dr. Injiniya Rabi'u Kwankwaso aka yi fara haramta wa'ancan, har ma yake cewa ai dan acaɓa da na Ingila da na Makka duk iri ɗaya ne saboda yanayin halayensu. To sai wannan gwamnatin da suka zo da ita na bayan nan sai ta ɗauke musu, su ta bar su suna wannan. To kaga in baka san su waye ne ba, tunda akwai garuruwa da yawa da suka haramta 'yan acaɓan nan. To kaga tsaro dole ya zamanto ya an shiga barazanar tsaro. To amma koma menene da yake kamar an yi farga akan abun yanzu, wadda kuma ko da fargan jaji ne gwara a yi fargan. To amma kamar wannan kiraye-kirayen da mutane ke yi akan harkan acaɓan nan da kuma dawo da tashan motoci a ko'ina a cikin Kano, ya kamata a duba shi da idon basira, ka gane cewar wannan lokaci ne. Kasan ita siyasa a jihar Kano ko da yaushe adawa ne, ko da yaushe ana yin siyasa. Daga ran da aka rantsar da Abdul Fattah gwamnan jihar Kano ko Hassan Sardauna, an dinga adawa har sai ranar da ya bar kujerar gwamnati.
Lallai dai kam.
Wannan shine tabbacin cewar Kyankyasan gyauran wa yake da suna NEPU ne na Malam Aminu Kano.
To amma ya kake ganin idan yanda kiraye ana ta kiraye kiraye, kungiyoyi da ba da mutane daban-daban daga jihar Kano suna ta kiraye kiraye ma shi AA Zaura na cewa ya zo ya ƙara tsaya musu takara, kasancewar an gwada an yi kuma sannan kuma abubuwa dai ga su nan. Shin ya kake ganin AA Zaura, kasancewar ka mai magana da yawunsa kuma mai taimakawa wajen tsare-tsare?
Wato abin da nake akwai shine ba zan gajiya ba, ba zan kuma ji an dame ni ba. Matukar zaka ce Zaura, to zan ji daɗi a zuciyata, kuma na san wanda suke tare da ni za su ji daɗi a zuciyarsu. Ai ka ce Zaura ya fito domin an taɓa gani, ana gani ne ai, ba ma an taɓa bane, gani ake har yanzu. Zaura bai taɓa zama riƙe kujerar gwamnati a madafan iko ko a mataki na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na tarayya. Amma tun ran da tun kafin ya shiga siyasa, dama yana da ƙoƙarin bawa al'umma gudunmawa, taimako na ɗan adam da irin kuma gari da makamantansu, domin ganin cewar waɗanda ba su da dama Allah ya ba su dama, shi da Allah ya sahale mai zai musu ba su taimako ta kowane ɓangare, ma daga harkan ba da scholarship ne, a'a taimakawa irin yara waɗanda aka haife su ba su da lafiya, irin da irin su madara da makamantansu ne, a'a koma da irin waɗanda masu shan ƙwaya, 'yan daba da shauransu, ganin cewar an raba su da wannan harkar ne, a'a ka dawo kana maganan ba wa mutane ko babura ko motoci ne. Ai an taɓa samun lokacin da ya raba motoci wajen 44 ga duk ƙaramar hukuma, har kuma ya kama ofisoshi wa jam'iyya a wa'annan senatorial guda uku nan, sannan ya ƙara ba su motoci a kowane ofis ɗin da ya kama. To in ka dawo cikin al'umma, za ka ga mutum an zo an ce gidansa ya ƙone ko kuma ya bayi da lafiya, ko kuma akwai wani ɗan siyasa wanda sananne ne a wannan harkar social media ɗin, ina jin Mendis ne ko mai na gani sunansa, irin har sai da yan uwansa suka yi kururuwan karo-karo, aka tara kuɗi aka don a taimaka mishi, za a yi mai aiki da ya kai kusan naira miliyan 1. To Zaura ma baya ƙasan nan, sai ya samu labari, sai ce a tambaya nawa ne kuɗin. Sai aka ce ai ranka dai an ma samu an tara kuɗin, an yi karo karo an tara. Sai ce a to tunda haka ne ga wannan gudunmuwan. Bai basu a haka ba, yana da mata, sai ce to ga abinci, aka sayo abinci, shinkafa ne menene, aka kai ma iyalan, kuma ya bada wancan gudunmuwan. Ya ce duk sanda wa'ancan abubuwan suka kare ana neman gudunmuwa a gaya mishi, zai bada gudunmuwa. To irin wa'annan, akwai gidan da ya saya na kamfen da zai yi kamfen a shekara 2023. So irin da ya sayi gidan, sai muka iske akwai mace a ciki da yara. Sai aka ce ai matan mijinta shine da mai gadin gidan, kuma Allah ya mai rasuwa. Sai aka ce to aje a nemi gidan haya a kama mata. Ya ce a'a, a nemi gida a gaya mishi zai sayi mata. Kuma haka aka yi. Yanzu wanda suka san labarin nan suna ji. To ina so in gaya maka, matasa ko wanda suke karatu yake biya musu kuɗin scholarship, Allah kawai shi ya san yawansu. Wanda kuma ma zai haɗu da shi akan titi kaga yana sharɓan hawaye yana saboda yana da tausayi da imani mai yawa, ta ka sha mamaki. Ina son ka san da cewar duka waɗannan abubuwan da ake yi, babu wani dalili ko wai dan na an bashi kujeran kwamishina a jihar Kano ko wani MD ko kuma an bashi wani minista a babban birnin tarayya a Abuja nan da muke ciki, ko kuma an bashi wani executive secretary na wani ta ma'aikata, ko kuma dai wani abu na gwamnati, babu. Turan da ya fara ta siyasa har yau ba a taɓa bashi kujera ko ta daidai la'adar.
Kana nufin duk waɗannan abubuwan da ka lissafo a aljihunsa kawai yake?
A Aljihunsa yake, har yanzu bai gajiya ba. Kuma ina son ka san da cewar in dai ba da gudunmuwa ne a jam'iyya, ina tabbatar maka cewar to ban ga na biyunsa ba, in ka cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, wanda shine kadai zan iya ce maka yana gaba da shi wajen ba da gudunmuwa, tunda ai shi har gwamna yayi kuma ana ganin abubuwan da yake yi, har kuma ana gaya maka da sunansa Khadimul Islam wajen raya masallatai da harkan ilimi da waye da shauransu. Amma in dai dan siyasa ne mai ansa siyasa, wanda sai ya ma shiga siyasan yake samun jari, to ina gaya maka a AA Zaura ya ɗaran masa.
Watakila saboda waɗannan kyaututtuka da kyautata al'umma da yake da kuma tallafa mabukata da masu neman buƙata ta musamman, wala Allah ko don haka ne ake ta masa kira-kira. Shin kana ganin Zaura zai iya amsa wannan kira-kira da ake masa?
Yo ai Zaura ma akwai wanda suka ce in bai fito ya amsa kiransu ba sai sun kai shi kotu.
To fa.
Kuma ni nan da nake gaya maka maganan nan, ba ko irin tuntuɓin halce ba na yi, kuma ba gezau, ba tsoro, ba shayi, ba kuma shakku a cikin al'amarin. Insha Allah in lokacin takara ya mai girma Abdulsalam Abdulkarim Zaura, AA Zaura, zai yi takaran gwamna a jihar Kano da yardan Allah. Ai shi wanda ka sani ne irin nama ne, kifi musulmin nama ne, bai da abokin gaba. Abinda na taba gaya maka shi, abinda Bature yake ce, "Water does not get enemy, water no get enemy." Wannan shine gaskiyar magana. Yawa.
To, baya da waɗannan abubuwan, misali idan muka kalli irin yadda ake gudanar da al'amura, musamman ma ita jam'iyya ɗin karan kanta, shin ba ganin cewar jam'iyyu yawanci suna fama da matsalolin rikice-rikicen cikin gida? Shin ba ganin cewar watakila rikice-rikicen cikin gida a jam'iyyar ku ta APC a jihar Kano hakan ta iya shafan tafiyan shi AA Zaura?
To, ta yaya zai shafi AA Zaura?
Na'am.
Wanda mutumin da irin ya yi takara na gwamna, aka ce zo ya yi takara, an ba shi takarar sanata. Ai bai nemi sanata ba, gwamna ya nemi aka ba nema aka ba shi takarar sanata, kuma ya yi takarar, kuma kowa ya san wane ne Zaura. A nan nake gaya maka, ya sayi motocin kwana-kwana na kashe gobara sababbi guda biyu, ya kai ma headquarter 'yan kwana-kwana na jihar Kano. Kai ka san nawa ake sai da su? Na gaya maka, banda kyautan motoci da waye da babura da wasu abubuwa na siyasa ɗaiɗaiku, sai da ya ba ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano kyautan moto, kowane ƙaramar hukuma ya ba da mota ɗaya. Sannan ya wa'ancan ofisoshin da nake gaya maka. Wannan yasa ko da ake wannan rikice-rikicen, to rikice-rikicen me ake yi? Magana ne, jam'iyyar APC tana da shugabanci. Fatan baki ne, ba za ka hana mutum abin da ya ga dama ya faɗa ba. Kuma shi da ka san shi, kama daga irin Deputy Senate President Jibrin Barau, shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, zuwa irin minista na babban birnin tarayya, Hajiya Dr. Mariya Bunkure, zuwa irin su Minista Ata, zuwa irin tsohon Minista Abdullahi TM Gwarzo, zuwa irin su wa yake da suna, tsohon dan takarar gwamna a shekara 2023, Dr. Yusuf Nasiru Gawuna, zuwa shi kansa Murtala Sule Garo Komanda, duk wanda ka sani bai da abokin gaba. Za ka ga yana ziyartar su, suna ziyartar shi, kuma bai taba faɗi wata kalma mummuna domin haka ba. Shi yasa ma ko da magana ta fito yanzu ana cewa wai zai bar jam'iyya, zai waye, kallon kowa muke yi, amma lokaci zai zo.
Na'am, to ina ganin wannan tambayar ma yana nan gaba, yana tafe. Bari mu kalli abin shafi rikice-rikicen da ke faruwa a jihar Kano, musamman tsakanin ita gwamnati mai ci da kuma tsohuwar gwamnati, da irin cacar baki. A kwanakin baya mun ji Zaura ya yi ƙoƙarin ganin cewa an kawo sulhu tsakani. Shin wani irin rawa yake takawa ganin cewa an samu zaman lafiya a tsakanin shugabanni da duk wannan yake nuna cewa wataƙila mutum ne mai son zaman lafiya?
Wato idan da ka san Zaura irin a baya da yake takara, za ka ga ai kamfen ɗinsa daban yake da kowane irin kamfen.
Me ya bambanta shi?
Bambanta shi ma, ba za ka ga mutane na riƙe da makamai ba irin ya fita ta kamfen, domin shi baya sha'awan wannan. Cewa yake dan kowa daidai yake da kowane mutum a duniyar Kano. Saboda haka ma ya sa ya fitar da kuɗi sama da naira biliyan 1 domin ganin an tallafawa matasa irin masu dabanci da shan ƙwaya su dawo cikin hayyacinsu, musamman wanda suke shan ƙwaya. Ka san in ka sha ƙwaya hayyaci ya fita, za a yi daba, za a yi sata, za a yi duk abin da baka tunani. Amma yake ganin cewar wa'annan mutanen ba su cancanci wannan rayuwa ba, domin kila za ka ga wani an yasar da shi ne, wani irin kuma rashin gata ne, wani kuma gashi yana da yan uwa amma ba su kula da shi ba da makamantansu. Amma ya ware naira miliyan 1,000, naira miliyan 1,000, wato biliyan 1 kenan, domin ganin wa'annan mutanen sun an saisaita su, sun dawo kan hanya, sun koma rayuwa irin ta kowane dan adam da zai yi, har ma su samu irin jari su dora akan rayuwarsu, wadda a yanzu ya ƙara wani abu akan wannan kuɗin da na gaya maka. Yan kwamitin sun kai mutum 30, har da Turawa da professors. Na san idan cikin profesoshin wadda take jagorantar shehiyar malama ce, wato professor ce ta jami'a. Saboda haka sun san, kai ka san duk inda aka ce maka wayannan shehunan malamai na ciki, kai ka san ana maganan hankali ne da irin fitar da abu cikin tsafta da natsuwa, da ganin cewar an ɗora inda ya kamata, an ajiye menene a gurbi, menene a gurbinsa, ƙwarya a gurbinta.
ƙwarya
Wannan shine burin sa. Sannan idan ka duba duk irin rigingimun nan, ai taron da aka yi na 'yan masu ruwa da tsaki da kuma zagaye da aka yi na kwanan baya kasan, ya je ya fita ƙasar waje, Kwanansa kusan 20 da wani abu kafin ya shigo. To amma ina son ka san cewar yana dawowa, in ka lura Juma'an da ta wuce tare muka yi sallah da mai girma tsohon gwamna kuma tsohon shugaban kasa. A mota ɗaya suka fita muka ta masallacin Juma'a, kuma da kowa nan ana ta hira da dariya da shauransu, da irin su tsohon kwamishina su Muntari Ishaq da su Aminu Dabo da su Abdullahi Sani Rogo da su wa yake da suna leader Alhassan Ado Doguwa, duka a mota ɗaya suka fita suka ta yi sallah. Wannan yana nuna maka, na gaya maka, baka ga kwanan baya su Murtala Sule Garo ya ziyarce shi, ya kowa su Abdullahi Gwarzo da ya kai musu ziyara irin da shauransu. Duka wanda ka sani irin zai kai mishi ziyara domin sanin cewar zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Sannan jam'iyyar APC tana neman fahimta mai kyau. Ai kowa Allah zai bawa jihar Kano, babu laifi a jam'iyyar APC, amma abin da ake nema shine menene ka san Abdul Fatah naka a baka, menene ka san Sardauna nashi a bashi. Wato ma'ana abin da za a yi irin kowa ya samu kasansa daidai gudunmuwan da yake bawa da jam'iyya na shugabanci da shauransu da kuma ko takara da shauransu. Ha, ai a baya da Abdullahi Umar Ganduje ya yi wasu abubuwa. Ai misali shi farko Murtala Sule Garo shi ma ai gwamna takara yake, takarar gwamna yake yi. Nasiru Gawuna yana takarar gwamna. Shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, wa yake da suna?
Barau Jibrin.
Jibrin, Barau Jibrin, shi ma gwamna yake takara. Inuwa Waya ai takarar gwamna yake yi. Shi kansa AA Zaura ai takarar gwamna yake yi. Amma saboda Allah ya kawo dalilin fahimtar juna, irin a tafi tare a gudu tare a tsira tare, aka sa kowa ya haƙura, aka ba Nasiru ɗan takarar gwamna, aka ɗauko Murtala aka ba shi mataimakin ɗan takarar gwamna, aka ɗauko shi wannan aka ce ka koma kujeranka, Barau Jibrin. Aka zo wurin shi Murtala aka ce to AA Zaura, aka ce to ga Kano ta Tsakiya. Haka aka raba tafiyan nan. Saboda haka ai maslaha babu laifi. Shi kuma kasan dai ba zai yi wani abu da zai saba wa jam'iyya ba, domin ita jam'iyyar nan ita ruhinsa na tare da jam'iyya. Ai in ka lura mutanen jam'iyya da suke darawa a harkokin taimakekeniya da yake wa al'umma da ci gaban garin jihar Kano, kai ka san cewar ai AA Zaura yana da niyya, kyakkyawan niyya da manufa mai kyau akan al'umman jihar Kano da kuma tarayyarsa da shugabanni, domin bai raina kowa ba, domin tarbiyyarsa ta girmama dan adam ne. Shine zai ganka kana fito, ko ba ka da appointment da shi, zai tsaya ya saurare ka. Wasu sun shiga ma mota ko sauraron ka ba za su yi ba, ko kuma kana fitowa su ce maka za su je meeting, ko da ba meeting din za su je ba. Amma AA Zaura ba haka yake ba. In ka je gidan shi za ka ga kai ai shi iyalansa ma suna da haƙuri, domin za ka ga mutane sun zo sun ganin shi tun daga Abu Kano za su taho mota mota. Kuma in dai kana da appointment ma zai ce zai baka sa mota ce ta ɗauko ka, kaga ka zo kyauta ka koma kyauta, ku yi magana ku watse. Wasu mutane da suke wasu gidajen, saboda wannan halayensa na ƙwarai da ganin cewar shi abokin tafiya ne, domin ai kai kanka ka faɗi wata kalma, matashi ne, ai matashin dattijo ne. Domin dalili kuwa shine irin ya san yana tare da zamani, irin duk abubuwan da yake so ya yi idan Allah ya bashi gwamna yana da blueprint na yin su. Yawancin ai 'yan takara tun daga kansila har zuwa shugaban kasa za ga sun shiga ne ba su da blueprint, ma'ana ba su da wani jadawali da za su ba da tsari da za su yi a abin nan. Mutumin da yake cewa a jihar Iko, wato Lagos, akwai blue line, akwai red line, akwai green, yanzu ma ana gina purple, ya ce Sardauna haka za mu ci gaba da zama a jihar Kano, wadda idan aka tashi kasuwa da yamma ka bi hanyar Rijiyar Lemun nan sai ka ɗauka cewar tashin gudun fanfalaki ake yi. In kuma kai hanyar Hotoro nan ko Zaria Road ko kuma Ƙofar Kabuga, ka dinga ganin al'umma yadda ka san tururuwa. Idan kana da wa'annan light city rail ɗin nan, me zai sa wani ya je da keke ko mashin ko kuma mota abin nan? Wannan go-slow ba za ka gan shi ba. A lokaci ɗaya an haɗe jiragen nan suna ɗaukan fasinja 100,000, 80,000, mutum kaza a lokaci guda. Dan me ba za mu yi irin wannan ba, domin ganin cewar mun taimaka wa jihar Kano da 'ya'yanmu da jikokinmu ma masu zuwa nan gaba da wanda ma ba a haifa ba? Amma sai ya zamanto mai irin wannan tunanin ne kake sa ran in ya samu dama al'amari na jihar Kano, ba fa gida yake so ya saya ba, ba kuma mota yake nema ba, baya bukatan ya sayi sabon riga domin ya samu gwamna ya sayi sabon riga. Duk abin da ka sani, duk abin da ka sani wani zai mallaka a Najeriya, kowace kujera ka riƙe, Ka don ka kwana a Najeriya, a garin nan yana da gida inda yake kwana irin wannan. Duk inda kake tunani wani yake so ya mallaki gida a jihar Kano, yana da wurin kwanansa, gidansa a jihar Kano. Duk abin da kake tunani na hawa na mota, yana da irin wannan motar da zai hau, domin yana ɗan kasuwa ne, kowa ya san haka. Kuma irin yana da arziki, arzikinsa ba wai yana nema sai na ci gwamna sannan in tara abin duniya ba, a'a, wannan Allah ya sa hale mishi, tunda arziki Allah ke yi, ba wani ƙato da gora bane yake yi. Don haka ina son ka san da cewar samun dama in ya zama gwamna, zai zama sabon farkon shugaban jihar Kano, gwamnan jihar Kano mai wanda ya hau gwamna yana da kuɗin kanshi a matsayinsa na ɗan kasuwa, ba wai tsohon ma'aikacin gwamnati ba ko tsohon minista ko wani abu, a'a. Wannan shine AA Zaura nake baka labari a kansa.
A ka irga wasu 'yan siyasa da yawan gaske a wasu bayanai ma da a cikin tambayan nan kawai zai zama tambaya ne mai zaman kansa. Shin me bambanta AA Zaura da irin waɗannan 'yan siyasa ɗin ta fuskacin sanin tattalin arziki, ta fuskacin dattako, ta fuskacin ma'ana son kishin jihar Kano da al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya?
To ai abin a bayyane yake. Na gaya maka da yake Zaura ko kansila ba a taɓa bashi ba. A kuma dalilin da yasa ba a taɓa bashi ko kujeran kansila ba, ina son ka san da cewar bai taɓa tashi daga tunanin taimakawa al'umman Kano ba. Zai ba da kuɗin gurbin karo ilimi, wato scholarship, zai ba da kuɗin asibiti irin ko mara lafiya ko wani mai neman taimako gajiyayye. A makon da ya wuce ya sai an raba ma mutane sun fi dubu nawa a jihar Kano, menene ake cewa, madaran yara waɗanda suke fama da me ake ce mishi wannan irin rashin abincin gina jiki nan, menene, ba kwashiorkor ba, akwai wani suna da ake faɗi. To mutum nawa ka taɓa jin ya yi ma tunanin akwai irin yaran nan? Ai ba yaƙi ake yi ba, amma akwai talauci, akwai rashin abin nan. Mutumin da zai haɗu da mara ƙarfi ko kana tafiya ya ce a tsaya, a tsaya, ya a yi magana da mutum, kaga yana zidda hawaye yana domin tausayi. A wa'ancan mutanen da ne bambancin su, wane ne ya yi haka kafin ya zama ciyaman ko kamsila ko gwamna ko sanata ko ɗan majalisa? Yana da wuya. Idan ka cire shi, shi ya bambanta shi da kowane ɗan takara. Sannan shi ne ba da abokin gaba, shi ne ba zai kama sunan wani ya zaga ba, shi ne ba zai je ya ce kai kaza ba ne, irin ya yi maka hasada, domin ya san al'amarin nan Allah ke badawa. Abin da ya mallaka ai Allah ne ya bashi, ya san haka, kuma ya san cewar daman can ma lokacin kai ba na son faɗi wata magana ba, gwamnan Kano kaɗai muke ne ba a nan gaba. Allah ya tsawaita mana rai ya bamu aro, kaga abin da zai faru in dai muna raye.
To lallai dai To wannan haka yake.
shine magana ta gaskiya.
Akwai jam'iyyu da dama suna ta wato ‘'ya'yansu suna ta ficewa zuwa jam'iyya mai mulki, wadda zuwa yanzu kusan za ga ko da a majalisa ne yanzu jam'iyya ita mai jam'iyya mai mulki ta APC a ƙasa ita ce take da mafi rinjaye a majalisa a ko ina da dai makamantansu. Hau gwamnati ita ce take da mafi, to ake ta rige-rige, ake ta wannan, amma kuma abun mamaki akwai raɗe-raɗin cewar shi AA Zaura akwai da yiwuwar ya iya ficewa daga jam'iyyar APC. Wala Allah tambayan da na yi maka ɗazu, watakila ta ce rikicin gida ne yake ganin watakila ya kauce ma wannan rikice-rikice da yake faruwa cikin gida. Amma shin menene gaskiya al'amarin? Waka bakin mai shafi daɗi.
To ka san wani haɗari da ake cewa idan munafiki ya shiga ya riga ka shiga ɗakin uwarka, to kana iya komawa kai ne bako. Ka gane wannan magana? To ba haka ma abin yake ba. Wasu mutane ne wanda yan baki da kunu, yan bani na iya, yan ina kake da unguwa, irin wa'annan mutanen su suke son sai sun bata ka idan sun ga kana ci gaba. To ai kakar siyasa ta zo. Shi dama irin wannan irin yarfan da shauransu na siyasa ai ba wani abu bane ba. Kai da kanka ka ce mu jihar Kano duk sanda aka fito harkan siyasa kawai ake yi, ba ka musamman in kakanta ta zo. To mu tun ran da ka ci zaɓe ba za a fasa siyasar ba, an ci gaba da maka adawa kenan har sai kayi abin da ya kamata. To me muke ƙoƙari in ce, me nake ƙoƙari in ce nan wurin, ka san cewar ina magana ne a madadin AA Zaura. To ina son ka san duk mutumin da ya gaya maka Zaura yana son ya bar jam'iyya, ka ce mai ni Hassan Sardauna mai magana da yawun AA Zaura ya ce ƙarya ne, domin Zaura bai taɓa wannan tunanin ba.
Kana nufin ba gaskiya bane?
Ba gaskiya bane. Bai taɓa kawo wannan a zuciyarsa ba, bai kuma niyyar nan a baya ba, a yanzu ma bai yi ba, kuma da yardan Allah gobe bai yi tunanin zai bar jam'iyya. Kawai abin da na sani abu ɗaya ne, Ko da me kake so ka yi zaɓe a jihar Kano, idan AA Zaura shine ɗan takara, zaka sha mamaki. Domin ana in kana maganan ɗan jam'iyyar APC ne, shi ɗan jam'iyyar APC ne. In kana maganan dan mutumin kirki ne, to shi yana jam'iyyar APC kuma mutumin kirki ne. In kana maganan mutumin ne da ya san makaman aiki, idan ya samu dama zai ma al'umman Kano za su ɗanɗana roman demokradiyyar da suka daɗe ba su taɓa ganin irinsa ba, yana da wannan abin nan qualities ɗin. Idan kuma kana maganan a'a, ai shekaru da ƙarfin lafiya, Allah ya hore mai lafiya, kuma gashi matashin dattijo ne, shekaru suna har yanzu yana da advantage akan shekaru. Idan kuma kana maganan a'a, dama ai zai ba ka tunanin in kana neman wanda in ya zo ba zai wawuri kuɗin mutane ba, ba zai zo cikin talauci ba, domin yunwa ta rarike cikinsa, zai ƙoƙari yake da sha fate yake ta sha, yanzu in ya zo zai sha hura da waye domin ya ji ya yi hani'an. AA Zaura dama Allah ya rufa mai asiri a wannan magana. Saboda haka masu faɗin cewar AA Zaura zai bar jam'iyyar APC don in wata dama ta samu ko kuma don rikice-rikice, to ai ma ba da waye ake faɗan? Da AA Zaura ne? In ma da faɗa ne, wanda suke faɗan sun san suna yi in suna yi. Amma shi abin da nake so ka sani shine, sai dai idan ɗan rikon kishi, ɗan kishiya, ka san rikon mai haƙuri ne. Akwai mutumin da kawai yau idan ya ga wa yake da suna Abdul Fattah ya sa riga mai kyau, burinsa ya ganka kai a cikin tsumma. Idan ya ganka kana ɗan hasken nan, yadda yanzu kuncin nan naka yake ɗan haske, ya ganka ka zauna ka yi tagumi. Duk irin wa'annan mutanen akwai su. To amma cikin irin ikon Allah, Allah ya rufa wa AA Zaura da asiri, ya samu damar da duk abin da kake tunani na ba da dama Allah ya sahalewa mutum ta hanyar arziki irin na rayuwa yana da shi. To me zai sa ya zamanto irin a cikin kunci har ya nemi faɗa da wani? Ai shi wanda Allah ke wa faɗa ba ya faɗa, in ji Bahaushe. Saboda haka babu dalilin ka yi faɗa, Allah na ma faɗa, ma'ana Allah ya rufa ma asiri, don me za ka yi? Ina son ka san da cewar na zan ƙara nana ta kalmar da na faɗa ɗazu. Duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, ban cire maka hula ba, kowaye ne, kowaye ne, bai ba da gudunmuwan wa al'umman jihar Kano fiye da AA Zaura ba. Ballantana idan ka cire mutum ɗaya tilo, shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Duk wanda ka sani, Zaura yana sama da shi. Kai, Zaura ya fi 'yan majalisu da ciyamu da gwamna, 'yan majalisun tarayya da sanatoci wanda suke kan a wasu yanki, musamman ma yadda musamman ma irin yankin da ya fito, Kano ta Tsakiya, kujeran da ya takara, abin da yake yi ko yayi har yanzu shi wancan bai yi ba, kuma bana sa ran zai yi nan gaba ko da har ya shekara 4 nan.
Lura da 'yan jam'iyya.
Kuma Zaura har yanzu bai daina ba, kuma ka jira ka ga abin da zai faru don irin ganin cewar ya taimaka al'umma, ya kuma sa Kano a gaba. Ai shi Kano ce yake kwana da ita, yana tashi da Kano. Shi yasa na ce maka tafiyar AA Zaura abin da ake cewa sabuwar Kano muke nema, domin Kano tana neman, kaga misali, Kano na da damadamai sun kai 20 da wani abu a jihar Kano, wanda kuma yake da damadamai da suka kai wannan yawar a jihar Kano. Ina tabbatar maka yana da abin da zai sa duk wannan masu hawan manyan motocin suna zuwa Lagos ko Enugu ko Fatakwal ba su da dalilin zuwa. Za ka ba su harkokin da za su yi. Domin haka ne gwamnan da ya wannan hanyoyi damadaman shekara 40 da wani abu ko 50 ya fi ka hangen nesa. Do irin wannan ne Allah zai kawo maka yanzu mai suna Abdulsalam Abdulkarim Zaura, domin yana da hangen nesa. Idan ya samu wannan daman, wannan harkan noman zamani za a yi, kiwo irin na zamani za a yi, sana'o'i irin na zamani da za su ba da gudunmuwa. Kano za ta mallaki gidan wutar lantarki na farko da yardan Allah a hannun shi idan shauran suka kasa yi, domin kuwa shine ya taba kawo harkan wutar lantarki tun Malam Ibrahim Shekarau mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, yana gwamnatin jihar Kano, don a samar da wutan mai lantarki ta jihar mai zaman kanta, wadda kawai da shara za a ta dinga ake amfani, za ta dinga ba da wutar lantarki wanda bai kasa megawatt 10 zuwa 15 ba, wanda ya wannan a shekara 20 da wani abu. Idan ka ɗebe shekarunsa na yanzu, nawa shekarunsa yake a wannan lokacin?
Na'am, to Sardauna, bari duk da ma dai ka shiga cikin tambayar da ni nake so in maka yanzu, mu leƙa mu dan yi wani hasashe yau da za a ce misali ya amsa kiran al'ummar jihar Kano kuma Allah ya bashi nasara, duk da ma dai ka fara lissafo wasu abubuwa, Jihar Kano jiha ce wadda Allah ya albarkaci da duk wani abun da wata jiha take son ta a ciki, Allah ya je shi a cikin Kano.
Haka ne.
Bangaren ilimi, kasuwanci, mutunci, waye da duk wani abun da ake buƙata. Shin yau idan aka ce yau ga AA Zaura, ga jihar Kano, shin ya kake ganin AA Zaura zai kasancewarsa matashi kuma matashin dattijo kamar yadda ka faɗa, sannan kuma masani ne akan tattalin arziki tun da shi ɗan kasuwa ne? Ya za a iya sarrafa waɗannan abubuwan ganin cewar an rage yara masu wanda ba sa zuwa makaranta a jihar Kano, an bunƙasa harkar tattalin arziki a jihar Kano, an rage waɗannan cunkoso kamar yadda ka ba da misali da jihar Lagos da ta makamantansu? Shin ya za a iya kawo irin waɗannan?
To, na farko dai idan kai maganan yara, irin akwai abin da ake cewa Almajiri and Out of School Children wa commission da take yanzu haka ƙarƙashin jagorancin wani sanannen masanin ilimin kuma tsohon kwamishina a jihar Yobe, Dr. Idris. Irin ba za mu ji ƙasa a gwiwa ba wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin cewar mun Yi haɗaka na kawo irin ɗauko wa'ancan yaran mu fasalta su ta irin shigo da su karatun zamani da na addini, domin a jihar Kano musulmai ne mu.
Haɗaka.
Saboda haka za mu kawo wannan tsarin cikin sauƙi, mu ɗora akan abin da aka fara tun a baya. Duk abubuwan da aka jefar wanda ya shafi almajiri school wanda zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Bello Goodluck Jonathan, za mu yi haɗaka da wannan tsarin sai mun tabbatar mun fidda a'i ga rogo. Irin domin me? Domin kana buƙatar rayuwa ingantacciya. Idan yaran nan ba su samu karatu ba, kai ma ba za ka zauna lafiya ba nan gaba. Kuma makarantunmu na firamare da na sakandare da mallakan jihar Kano waɗanda suke gaba da sakandare, kama daga polytechnic, colleges of education da jami'o'i, za mu ƙara inganta su fiye da kake tunani. Za mu tabbatar cewar karatu ya zama tilas ne ɗanka ya ta yi karatu, in ma ka ƙi a kira ka a gidan mai unguwa a san dalilin wane ne. Kuma za mu yi ƙoƙarin mu yi census na jihar Kano, wane ne a Kano, wane ne ya zo Kano, kuma waye zai fita Kano, mutum kuma nawa suke a cikin birnin Kano, domin ganin cewar duk abin da ake nema idan na mutum miliyan 20 ne, to za mu yi na miliyan 25, domin lokaci nan gaba na za a kai kila hakan. Wannan kenan. Idan ka zo kana maganan tattalin arziki, za mu yi tabbatar da cewar mun bunƙasa harkan tattalin arzikin jihar Kano ta wurin samo da wasu abubuwan da aka watsar, kawo da shigo da masu zuba jari da kuma tada kamfanonin jihar Kano, domin Kanawa an san su da kasuwanci da kuma kamfanoni, domin ganin cewar irin ba a yi ƙasa a gwiwa ba, an mai da Kano abin da ya kamata ta hanyar samo da wancan wutar lantarki ta jiha mai mallakar jiha, wadda za ta ba da wannan wutan domin waɗannan kamfanonin su koma yin aiki kamar yadda suke. Kaga za nan wurin kasuwancin zai zamanto kasuwanci mai kyau a ƙasashe irin su Sin, wadda yanzu tsohon shugaban ƙasa kuma wannan shugaban ƙasan na yanzu sun ɗora akan irin abin da ake cewa money swap tsakanin Sin, China kenan, da Najeriya.
Na'am.
In ka je can za ka yi ciniki da yen, in ka dawo nan za ka su zo za a yi harka da naira.
Musayar kuɗaɗe.
Kaga za a samu sauƙin irin hauhawar kasuwanci ta irin wahala da shauransu.
Kasuwanci.
Sannan za mu tabbatar da cewar asibitocinmu ba su zama makabartu ba. Ma'ana za mu wa'in ka san akwai abin da ake cewa primary health care. Idan dai inda yardan Allah za mu yi abin da ya kamata, kuma za a ba mu haɗin kai, kuma za mu iya yin abin da za mu yi, za mu tabbatar da kowane mazaɓa, wato ward, ana da primary health care wadda bata kasa guda ɗaya ba, kuma za a ajiye malaman asibiti ko mutum ɗaya zuwa mutum uku. Wannan ka'ida ne.
Na'am.
Za mu yi wannan da yardan Allah, domin yana cikin jadawali da tsarinmu da muka za mu zo da shi. Sannan ina son ka san da cewar za a hauro nan kowace ƙaramar hukumar sai ta samu ta mallaki general hospital. Sannan dalilin haka za mu yi microfinance, me yake da suna microfinance, bankuna na kasuwanci irin a headquarter ƙananan hukumomin nan guda 44, wanda irin zai taimaka wajen bunƙasan ganin cewar mutane suna da yadda za su yi ta'ammali da kuɗi ba tare da an wahala ba.
Ƙananan bankuna na kasuwanci.
Idan ka zo kan harkan sufuri, wato wancan maganan na harkan Blue Line da waye, light city rail ake ce mishi na zamani, za mu yi iya iyawanmu da yardan Allah sai mun kawo wa'annan layukan cikin birnin Kano, kuma sai ba Kano ya dara ya gane cewar akwai bambancin ɗan ruwa da ɗan nutse riƙe hanci.
Na'am. Blue line da.
Domin me? Wannan ɗan ruwa ne, wannan ko nutsewa ya riƙe hanci, ka ko gaba zai daɗe cikin ruwan ba. To mu ko 'Yan ruwa ne, sai mun tabbatar musu cewar 'yan halaliya ne.
Na'am.
Mun damu da damuwar jihar Kano, ita ce a gabanmu, wanda kuma wannan shine tsarin AA Zaura. Idan ka taso cikin harkan irin sufuri har a ila yau, wannan karotan za mu yi mata tsari na wanda za ka girmama ta, ba wai ka ga mutum a bakin titi ana ɗaga gora ana kai ma duka ba. Wannan abin nan, idan ka zo kan shatale-tale ko wasu wurare irin mai ake ce madakata, za mu sa wannan wutan na zamani da ake yi sola, kuma dama ga su nan duk wani local government. Ai za a yi gwamnatin da za ta sharɓa demokaradiyya da ƙananan hukumomi da cikin birni, ba za mu ma gari ɗaya aiki ba. Kuma ƙananan hukumomi, ciyamominsu za su ɗanɗana demokaradiyyar nan na mai ake cewa Local government autonomy, wato yanci na ƙananan hukumomi a ba su kuɗinsu direct ba tare da wani matsala ba.
Autonomy.
Insha Allahu AA Zaura zai yi wannan.
Na ɓangaren matasa kuma?
Matasa yau ai inda ka dama ka jefa ne kai shiru, kana ji na ina gangarowa. Shi matashi ai shine kashin bayan rayuwa na kowane ɗan adam. Ko addinin Musulunci bai rayu ba, ba a karɓe shi ba sai da matasa suka shigo suka yi abin da ya kamata a yi. Daga lokacin da ka samu matashi ya samu ilimi, matashi ya samu sana'a, kai ka san cewar ka zauna lafiya. To duk abin da ya kamata na ilimi, na gaya maka cewar in ma baka kai ɗanka ba, sai mai unguwa ya ganka domin ya san dalili. Ba za mu ɗaure ka ba, amma in ya zama dole za a kai ka gurfanar da kai wurin kuliya manta sabo, za mu kai ka, domin ɗan nan yana da yanci ya samu ilimi kamar kowane ɗa a Najeriya, ka ba koma bayan ɗan talaka ne ko ɗan mai kuɗi. Saboda haka matashi ai zai ɗanɗana. Akwai waɗanda Kano kai ka santa, ba wai kawai dole ne sai an yi aikin gwamnati ba. Idan ka je yanzu, ma'aikatan jihar Kano ba su kai jihar Bauchi yawa ba, wanda tana da ƙananan hukumomi 44, kuma tana da al'umma da suka kai wajen miliyan 25 ko 20 da wani abu. Wadda wayannan da nake gaya ma babu wanda suka kai miliyan 10, amma idan ka ji ma'aikatansu sai ka ji kila tun a irin baya wayancan suna da ma'aikata 90,000, mu jihar Kano muna da 70, ko muna da 90,000 suna da 120, irin wayannan jihohin. Don ka gane cewar za mu ba wa matasa dama su yi harkan kasuwanci irin na zamani da irin duk wanda ka sani, matuƙar bai saba wa dokar ƙasa da na al'adanmu da addinanmu ba, za mu bar wannan. Kuma kasuwanni na zamanin nan za mu faɗaɗa su, za mu yi musu tsari irin su Singa da makamantansu, inda in ka gani kai ka san ka zo kasuwar Singa, in ka zo Kwari ka san ka zo Kwari ne, kuma za ka gane Kwari kamar NNPC yake da Singa, domin tsarin da za a yi musu insha Allahu. Kuma inda duk ya kamata a faɗaɗa domin ɗan Najeriya a jihar Kano ya gane cewar ya samu yalwa wajen kasuwancinsa, za mu yi mishi haka. Sannan idan ka zo harkan tsaro, za mu yi ƙoƙari mu yi haɗa gwiwa da tarayya, mu yi duk abin da ya kamata a yi domin ganin cewar duk abin da ɗan jihar Kano zai yi domin ya kwanta da isan idansa biyu a rufe ba tare da tunanin wani magagin tashin hankali ba, insha Allah AA Zaura yana da wayannan.
Kana nufin cewa duk waɗannan abubuwan da ka lissafo yana cikin jadawalin ku? Yau idan aka waye gari Allah ba ku nasara, kawai aiwatar da shi za ku fara?
Wannan ka faɗa ka ƙara, domin ai abin shi ya sa ka ai ko tambayan da ka yi a baya, menene bambancin Zaura da shauran, shine nake so. Ka san akwai wani take na wayannan motar Marsandi, Bature na cewa ka Mercedes and others. To ai Zaura and others ne. Manta da shekaru, manta da kudu abin da kake tunani, amma wannan tsare-tsaren da izinin bi izinin lahi da yardan Ubangiji, Allah zai sahale mana ya ba mu dama Kano ta koma. Ilimin da ake yanzu, idan ka je jihar Kano za ka zidda hawaye akan harkan karatun boko, domin an riga an lalata tsarin kamar sama da shekara 10 da suka wuce. In ka je daidai da ka ba a baka kujerar principal ko wani abu ko irin wa'annan kujerun, za ga an sa siyasa a ciki. Don me harkan ilimi a barwa ilimi? In ni ka baiwa Sardauna zai ce ma, to mai girma gwamna, ba ni dama, idan ka za bani kujerar nan, sahale min, zan yi aiki, na ɗau amana, ba zan ci amanar ka ba a wannan harkan, kuma ba za ka yi nadaman sani ba. Kai barka je a gwamnatin AA Zaura ne, da yardan Allah za mu yi abin da muke cewa time frame. Idan muka ba Abdul Fatah kwamishinan yada labarai da mu ganin cewar an inganta harka da tsabtace harkan kafafen yada labarai da shauransu a jihar Kano, za mu baka target ko wata 6 ko shekara 1 ko 2. Idan ka kasa, za mu sauke ga.
Idan ka zo, muka zo za mu yi maka wanne kujera ce wannan take riƙe da shi a federal government, Hajiya Hadiza Bala Usman.
Na lura da
Wannan na auna ma'aunin Tuntuni na ɗauka za ta sa a kori wasu ministoci, domin da su da babu duk ɗaya ne, sai dai in akwai abin da ban sani ba.
ma'aikatan gwamnati.
In ana nufin aiki ne a bayyane, to ni na san ba wasu. In na gaya maka zan iya, ba zan faɗa ba, amma zan iya faɗa ma minista ɗaya, biyu, uku, huɗu, rabon da in ji su a labaru ko a wani abu ya fi wata 1 ko wata 2.
Ta ba gani watakila kuɗin kasafin kuɗin su ne bai iso ba.
Idan kuɗi bai iso ba, shikenan ba albashi, ba wasu abubuwa, ba ka iya tsara wasu abubuwa har Allah ya kawo kuɗi. Ai yana da wahala ka ga akwai ma'aikatar da ba za ta iya ƙirƙiro hanyar samun kuɗinta ba. Akwai wata ma'aikata a ƙarƙashin ma'aikatar kimiyya da fasaha. An kawo sabon DG. Sabon DG nan irin a wurin abin tausayi ne, amma da zuwansa har ya buɗe, har ya faɗaɗa tsarin, wadda har yanzu gashi ma'aikatan su na zuwa ƙasashen waje domin ganin cewar an zo da new innovation a cikin harkan. Ina son ka gane wannan magana. Har ma yanzu dalilin haka wannan agency din an ƙara mata albashi, wadda da abin tausayi ne a cikin ma'aikatar kimiyya da fasaha, wato science and technology agency ne, commission ne, wadda ta irin abin nan. Ka rabu da mutumin da ya san makaman aikin, an bashi aiki. AA Zaura ya san yadda za a fasa naira 1 ta koma naira 10. AA Zaura ya san yadda za a fasa wannan harkan na ruwa, a yi faɗar harkar ruwa. Ni ina ambatan ma da madamai guda 20 da wani abu a cikin jihar Kano, kuma kana sa ran wai har ruwa ya gagare mu a jihar Kano? A jihar Kano muna raye idan mun an ba mu dama da sahale mana ba tare da ana kickback ba. Kuma na san inda za a yi ba daidai ba, Zaura yana iya ajiye gwamnan Kano ya ce na bari gata nan, wanda ka gama a Najeriya ba a taɓa yi ba. Na san gaya maka wannan magana.
In aka yi ba da zai iya murabus.
Zai iya ajiye kujerar gwamna. Me ce kujerar gwamna? Me aka yi kayanta? Ai abin da kowa yake tunani ya kamata ya tunani shine ba na zo zama gwamna ko kaza domin in samu kuɗi in sa aljihuna ba, daga ni sai matata. In matata tana ɗaura zanin naira 100,000 ko 70, yanzu za ta ɗaura zanin 400,000. In da tana sa takalman 50,000, ta koma tana sa 250,000. In 'ya'yana suna karatu a inda nake biyan 120,000 ne ko 70, sun koma dole sai na je ina biya musu miliyan 1 da wani abu. Kai, bari ka ji wata magana. Ni Hassan Sardauna, in 'yata mace ce, in dai jami'a za ta yi, ba za ta yi a Kano ba inda nake, ko in a Abuja nake ba za ta yi ba, to sai dai ta haƙura da duk wani karatun da za ta je. In za ta je, sai dai ta yi karatun wannan bayan wanda nake faɗi a gidan mijinta. Amma wai wani ka ɗebi ɗana ko 'yata wani Ingila ko Amerika, ban sha alwashi ba, amma Allah ba zai bar ni in haka ba, domin ai na cika baki. Ina son ka san da cewar ilimin da muke samu ya fi duk ilimin jami'o'in ƙasashen waje.
Kana nufin cewar idan kuka zo ko a matsayin AA Zaura za ku inganta harkar ilimi, ba ma sai an yi sha'awan kai yara
To don me za ka je ƙasar waje? A yanzu nan in ka je Ogun ko Osun State, idan ka tashi ganin me take da suna makarantu da suke nuna cewar makarantu ne masu kyau, sai ka je an ce maka high grammar school, sai ka je an ce maka wane ne grammar school. Makarantu ne na gwamnati. Abin da suke yi shine bayan gwamnati ne take ɗaukan ɗawainiyarsu, amma sai su sahale ma community, kafin al'umman na wannan wurin, irin su dinga kula da su. Su suke kawo, su ne za su yadda principal ɗin nan a kawo shi, su ne za su yadda wani inda wanda za su jagoranci makarantun da makamantansu, domin me? Kada a kawo musu bara gurbi wanda za a zo kila a fara cultism, a'a za a nemi 'ya'yan mata in makarantun mata ne, a'a za a nemi 'ya'yan maza ne a fara zargin neman maza da makamantansu, wanda akwai makarantun da ake yin wannan zarge-zargen, ko da ba gaskiya ba ne, amma akwai alamun haka. To abin da muke so mu yi shine, ai akwai wani abu da ake cewa SBMC, School Based Management Committee. Duk makarantun Kano sai mun mai da shi dole an yi shi, kuma ba za mu bar wani chairman na SBMC ya zo daga wata karamar hukuma ba, bayan dan da a Government Girl College ne Dala, GG Dalal ce. Chairman na best community sai ya fito cikin wannan unguwar. Ɗaya kenan. Na biyu, a to ai shi ya san matsalan. Shi yasa yanzu PTA ma muke ganin ai barazana ce. Akwai kungiyoyi, ba na son yin magana a yanzu nan, akwai wasu jihohin da na sani in ka je wata kabila ne take ƙoƙarin dominating kawai PTA, domin an san ana samun taro da sisi. Jihar Kano ba za mu bar wannan abu ya faru ba. Da damar mu da yardan Allah za mu tabbatar da cewar ilimi an ɗora shi inda ya kamata.
'Ya'yanmu za su yi sha'awan komawa makarantun gwamnati. Duk inda ka sani a Najeriya, in aka ce wannan makarantar gwamnati ce, to malamansu sun fi ƙwarewa, domin akwai quality assurance, akwai evaluation and monitoring, abin nan, akwai irin da agencies a menene department da yawa masu zuwa su sa ido, su kalli lesson note, su kalli wane ne. Duk wani abubuwan za mu dawo da su, sai ka yi sha'awan jihar Kano. Ba a zo a ɗauki hoton makaranta ka ganta ta sha fenti, in ka shiga ciki ka gaba kujera ba. Da yardan Allah, Allah ba zai bar mu mu shugabanci jan al'umman jihar Kano ba tare da irin wa'annan abubuwan mu yi maganin su ba.
To Sardauna, a daidai lokaci za mu je hutun takaicen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗara. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kai da kaga yadda na sa hulan nan na kasan yau shirin na musamman da muke yin sa dangane da siyasar 2027 da ake ta hararowa. Shirye-shirye ya yi nisa, domin kuwa 'yan siyasa suna nan suna ta tuntuɓan junansu tare da ganin cewar ina ne makomansu. Wasu ma suna ganin cewar idan jam'iyyar ba ta yi da su ba, su kan iya komawa wata jam'iyyar da ke ganin cewa za a karɓe su, kamar yadda muka gani a makon da ya gabata. Mun ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai da tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, duka sun je su sun karɓi katunan su na jam'iyyar shaidar 'yan zama 'yan jam'iyya na ADC a hukumance. Duk da ma dai akwai taɓargaza da ake ta faruwa, ake ganin cewar watakila akwai 'yan bani na iya a cikin jam'iyyar da ake ta ganin cewar ana ta kai komo. A duk lokaci za mu je mu ɗan numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai ci gaba. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗi.
To.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai ji yadda tattauna da faru tare da Comrade Hassan Sardauna da ke tattauna abin da ya shafi siyasar wato AA Zaura da kuma makomar siyasar sa da dai makamantansu. A Sardauna, barkamu da dawowa.
Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin da kallon mu a wannan gidan talabijin mai albarka, Malam Abdul Fatah, ina musu sallama, salamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abubuwa da dama mun tattauna batutuwan da suka shafi siyasa da kuma irin abin da ya shafi ci gaba da kuma yanayi da kuma irin taɓarɓarar abubuwa da suka yi a jihar Kano da irin bukatun da kuke ganin cewar idan Allah ya ba ku dama za ku iya kawo canje-canje da kuma irin kamfatowa ita jihar Kano, a kwatanta ta ta zama tana wato daidai da jihar Lagos ko ma ta tsara Lagos, kasancewar duk wani abu na arziki Allah ya saka shi a jihar Kano, sai dai watakila masu sarrafa ta ne da yanayi na salo na zamani ne, watakila ba a samu wanda za su iya kai ga Kano wannan kan turba din ba, duk da ma ka kawo tsare-tsaren da kuke ganin cewa idan Allah ya baku. Bayan waɗancan zarge-zarge na da aka yi ta yaɗawa kafafen watsa labarai da jaridu cewar an kuna ƙoƙarin barin jam'iyyar APC, gashi nan dai yau yanzu ka karyata. Bayan karyatawa yanzu kuma ina aka dosa, menene makomarku?
To a dama makomanmu ita ce da yardan Allah jam'iyyar APC muke yi. Kuma ita za muke Ina ka fito APC, me kake yi APC, ina za ka APC muke yi.
Har yanzu kuna nan daren dam.
Kuma ai duk kayan alheri da kyautatawa da muke yi duka a APC ne. Kuma ina son ka gaya maka, ai mu mun ɗan na irin ɗan taron tuntuɓa mu je a taimaka mutane, mun yi a Kano ta tsakiya, mun yi a arewa, a kudanci. Akwai ma wasu ƙungiyoyi daban-daban. Ko makon nan da ya wuce na ga wata ƙungiya ta matasa da mata, ita wai ko Gezau ta fito tana zanga-zanga lumana na neman ya ansa kiransu. Irin na wakan da Rarara yake faɗi, yake cewa Balawunci ka ansa kira. To a Kano ne ake yi, ba a Bauchi ba. Na zo a ce shi ma Raran ya gani domin shi ma ya yi mana wakan ya ce to Zaura ka amsa kira.
Zaura ya
To amma mu in ma bai ansa ba zuwa yanzu, mu a zukatanmu mun ansa, kuma na san shi ma zai ansa. Kuma domin yana da kyakkyawan manufa ganin cewar ya gina Kano wadda za ta yi tutiya da kanta, Kano da za mu yi alfahari da ita, Kano da za mu yi shauƙinta a rayuwa nan gaba, Kanan da za ta zama abin nuni da tunƙaho ga 'ya'yanmu da jikokinmu yake so ya gina. Da yardan Allah, Allah zai bashi, kuma in Allah ya so za a ga haka.
Na'am, a me za ka iya cewa dangane da misali 'yan bani na iyan da suka sako tafiyar a gaba, wanda suke ganin cewa watakila in ba su ba ba wanda ya iya? Shin kana ganin cewa
To ai abin da nake so, gwara ma da kace musu 'yan bani na iya.
Na'am, to ai na'am, haka.
Shi dai baka hana in rana ta fito wannan baya iya kare ta.
tafin hannu baya iya
To kuma da yardan Allah ina son in ga nana ta maka tafiyar AA Zaura kamar tafin rana ce ta ɓullo. Ka san tafin hannu bai abin nan.
Wa ga murocin kan dutse fito sai da ya shirya.
bai Fito ba sai da ya shirya. Tun da ya fara wannan tsarin bai taba yin al'amuransa cikin jahilci ko rashin sanin abin da yake yi ba. Ya yadda na farko dai Allah shi ke badawa, Allah ke hanawa. Shi ya sa ma tun ranar da ya shiga siyasa yake wa'annan al'amura da kuma wannan aikin alkhairin, bai taɓa yin nadama ba. Kuma da ya yi taɓa yin nadama, za ka gani daga ayyukan alkhairinsa da yake yi na siyasa, kila za ka ga ya ɗan dunkule hannu. Ba shi da wani lokacin da ya taɓa zama baya taimakawa al'umma. Kuma al'umman nan ba wai kawai dole ne sai ɗan APC ba. In dai kai ɗan Kano ne kake da matsala kuma kake neman taimakonsa, to lalle hakika zai maka. Amma abin da nake so ka sani shine, ai cikin mutane 10 a siyasa, kila mutum takwas yan APC ne suka san shi, suka fi zuwa kusa da shi ma'ana. To sai ya taimaka musu kila kafin wani dan wata jam'iyyar daban ya zo. Akwai mutumin da ya zo aka yi gabatar da shi, bayan an faɗi abin da yake matsalarsa da shauransu, sai dai aka ce to wani sai dai dan wuri kaza ne, dan gidan kaza ne. Ya ce a to menene a ciki, kullu ka ƙara min haka, saboda haka ba ruwana, ai wannan taimako Allah shi ya san wa zai taimake ka. To zan baka labari, mutumin nan yanzu yana nan yana tare da shi, ya haƙura da wancan tafiyar, ya dawo gidan musulman nama, musulmin kifi, inda ba irin ba a ce maka kome banda kalmomin alkhairi da fatan kuma ci gaba da zaman lafiya da ɗorewa na alkhairi ta jihar Kano.
Akwai alamu suna nuni da cewar kamar mutane sun fara gajiyawa da jam'iyyar APC kafin karatuwan zaɓen 2027, wanda ko a jihar Kano din ya za a yi misali martabar jam'iyyar taku ta APC ta da a jihar Kano?
Wato wani ya min wannan irin tambayar jiya, ko haɗa baki kuka yi, da yake ɗan jarida ne ɗan uwanka kai ma. Amma abin da nake so ka sani shi, in dai kirki da cancanta da wani abu zai sa ka zaɓa mutum, to ai Zaura yana da shi. In ka ce ka gaji da APC, ai baka gaji da alherin Zaura ba. Ai kana buƙatan alherinsa, ai kana buƙatan kirkinsa, ai kana buƙatan gudunmawansa, kuma yana bayarwa. To shi dan jam'iyyar da zaka je din bai da kirki, bai bayarwa, to me amfanin zuwa ina zaɓo wani wanda kenan dai ma za a yi koma jiya ne? In ka zaɓi ɗan APC ne bai da kirki a jihar Kano misali, to ga ɗan APC mai kirki ya zo, sai ka ajiye wancan, sai ka ɗauki wannan, domin ka san cewar zai taimake ka. Amma abin da muke faɗi shine dama can jam'iyyar da kake yi ba ɗan APC ba ne kai, kuma Allah ya kawo maka mutumin kirki, mutumin da yake da tausayi, mutumin da yake da alkunya, mutumin da yake da yakana, mutumin da ya san kiman mutane, mutumin da ya san mutuncin. Me zai sa ka ajiye shi, ka ɗauki, ka ajiye irin wannan mutumin, ka ɗauko huhun ma'ahu da kuntun fafiya? Ai ga ana menene kana killata haihu. Ai magana ta gaskiya ɗaya ce kawai. Idan kana son mutumin kirki, kowace jam'iyya kake, ka dawo ga AA Zaura. AA Zaura shine ansar abin da kake buƙata. Maganan wai mutane, a in ka ce mutane suna korafi, jihohi nawa suka bar gwamnati? Ko mun har ƙirga ma?
Suna da yawa.
Wanda suka taso akwai jihar Akwa Ibom, akwai jihar Delta, akwai me take da suna, jihar Taraba, akwai jihar me take da suna, gayamin, Enugu ko ana Enugu ne ko?
Daga Na'am.
Yawa, duk gasu nan yanzu a ƙasashen Inyamurai ma, Ibo, a jihohi biyar guda ɗaya ce kawai ba jam'iyyar APC ba, ita ce Anambra, wanda kwanan nan aka yi zaɓen APGA. Ita ɗin ma irin saman namu ne. Wannan shine gaskiya. Ko da kallon shi kaje, in kaje sai ga ai shine yake wanda yake yi, shugaban kasa yake yi, APC yake yi. To ballantana ka je jihar Kano, ko ka yi maganar Katsina, ko ka je Jigawa irin, ko ka karasa Yobe ko kuma Borno. To in ba APC ba, to me kake so ka yi? Domin ai nan ne ake ɗanɗanon roman demokaradiyya. Yawa, kallon shi demokaradiyya ka sha ka yi hani'an har sai ta bugar da kai.
Sardauna, duka waɗannan kiraye-kiraye da ake ta yi, al'ummar Kanawa suke ta yi wa AA Zaura, manya da yara, ƙungiyoyi, 'yan kasuwa, dattijai, dattabai, mata, shin menene sirrin haka ɗin na waɗannan abubuwa? Menene sirrin nasararsa gabaki ɗaya idan ka tattara da wannan tarin farin jini da ya samu a al'ummar?
Wato sai da mutane, ka san ba rabo da gwani ba kan a mai da gwani.
mai da Gurbinsa.
Sanda ya fito takara, to ka san ai wani lokaci a can a baya ana cewa marigayi shugaban ƙasa wai Buhari mai 'yan yara. To ba gaskiya ba ne. Ya kai matsayin mai dakon buhun ɗaukan buhu ya ci ɗan majalisa a Najeriya nan. Mai sai da turare ya ci ɗan majalisa ko ciyaman.
Mai tuka babur.
Mai tuka babur ya ci ɗan majalisa ko ciyaman ta dalilin korar Muhammadu Buhari. To me yake kawo haka? Ai kyakkyawan zato ne da kuma abin alheri da aka zauna lafiya. To shi wannan ba kyakkyawan zato ba ne, abu ne da yake yi bayyananne. Kuɗinsa yake ɗiba ya muku, kayansa yake ɗiba ya taimaka, kansa yake hana jin daɗi don wasu mutane su ji daɗi. Kuma irin bai taɓa yin ƙorafi ba. Idan kai bari ka ji, idan AA Zaura zai baka naira miliyan 10, ya san wannan kwata-kwata abin da za ka yi hidiman ba tafi miliyan 1 ko 2 ba, zai baka. Gobe ma da za ka zo mai da irin wannan bukatan na wannan aikin da za ka yi, zai ƙara baka, ba zai ma ƙorafi ba. Kuma yana kallo, ba wai kuma don bai sani ba, sai dai kawai irin ya san cewar Eh, a'a, ai ya san kai kana bukatan taimako ai, kuma ya baka taimakon nan.
A zauna lafiya.
In aikin naira miliyan 2 nan kai, wancan miliyan 8 ɗin ai ba caca kai ba, amma yana kallon ka, kai ma ka san irin ai ka san na sani. Haka yake wa mutane. In ka ga dama ka ce to ka san na bari, in baka bari ma dai oho, ai kamar manzo ne ai. A lokacin da aka zo za a raba dabino, sai wani cikin mutane ya karɓa, da ya karɓa layi ya zagayo, sai ya ƙara dawa, sai aka ce ya Muhammad, wannan ya karɓa, sai ya ce a ƙara bashi.
Wannan shine abin da kwaikwayon da AA Zaura yake yi, wato yin alheri da kuma amfani da alheri domin gina al'umma da ci gaban al'umman jihar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Menene kiranka ga waɗannan misali wajen samun goyon baya, musamman a cikin jam'iyyar ɗin, da kuma ƙara samun haɗin kai da kuma su al'ummar Kanawa?
To, na farko dai a goyon bayan jam'iyya shine su shugabannin jam'iyya sun san Zaura ba abokin faɗinsu ba ne. Duk mutumin da ka sani ko ya san kana yakansa, ba zai taɓa kau da kai ba, ba zai taɓa ɓata ma fuska ba, ba zai taɓa canza maka fuska ba. A kullum yana nan yadda ka san shi, da murmushi da magana mai tattausa da mai daɗi da ladabi. Hasali ma irin wani mutum ne wanda irin in adalci za ka yi, to ba ga dalilin da zai sa ka ƙi shi ba, domin waɗannan abubuwan da na zayyano a baya duka suna nan tare da shi. Kuma idan ko da ka bayyana ba ka san shi, da wani abu zai taso na gudunmawa kai ka nema, ko kuma ya san kana buƙata, sai ɗauka ya baka, domin ya san cewar ai alheri baya faɗuwa ƙasar banza, danko ne. Idan ruwa kana son ka taka sanyi, sai ka zuba shi, sannan a gaba sai ka taka. Domin haka rayuwa take tafiya.
Ƙwarai da gaske.
Koyi ne na addinin Musulunci sosai yake practicing a demokaradiyya, wadda duk abin da yake yi yana kyautatawa ne domin ganin cewar abin da mutane ya kamata su samu sun samu a hannunsa, abin da ya kamata ya gina wa al'umma yana gina al'umma da su, domin ya san cewar wannan al'amarin wataran zai tafi ya ba su, kuma idan ya tafi ya ba su bai yi abin alkhairi ba, akwai ranar bayani. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma yin hakan nake ganin inda shauran 'yan siyasa irin za su yi kwaikwayi halayensa na gari, na ganin cewar ganin an taimakawa al'umma, an gina al'umma, an tallafawa jihar Kano, an daga sunanta, an yi mata abin da ya kamata a yi. Wayannan abubuwan idan Sokoto ta ɗauka ko Katsina ko Jigawa ko wani abu, ina tabbatar maka da cewar wannan abubuwan da muke gani na sata da cin mutunci da waye da sauransu duk ba za a yi ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Menene saƙonka zuwa ga waɗanda suke ta kiraye kirayen ya zo ya fito ya tsaya musu takara?
Su kwantar da hankalinsu. Rashin haƙuri ya kawo me ka Me ka shuka a gonarka.
Lokaci ne bai yi ba.
Idan da za in shuka masara a gonata, kuma ka yi haƙuri da wannan abin da aka shuka, ina tabbatar maka da cewar billahi lazi la ilaha illa huwa, kwana 3 ne ko 4 za ka ga masara ce ko ba masara ba. Saboda haka abin da nake so in gaya wa mutane wanda suke ta waɗannan kiraye-kiraye, mu mun ansa kira, saura ya bayyana zukatanmu mun yadda cewar mutanen ƙwarai ne, masu amana ne, masoya ne na gaskiya. Saboda haka dan me za mu yi ƙasa a gwiwa? Dan me za mu kunyatar da su? Dan me za mu ƙi abin da suke so? Ai domin demokaradiyya ta al'umma ne, dan al'umma kuma dan me moriyar al'umma. Wannan shine demokaradiyya.
Ƙwarai da gaske.
Idan ko haka ne, me zai sa mu ƙi abin da suke so? Kuma dama muna yi ne domin su, sai su kuma suka ce gashi ku fito, dan me yasa ba za mu ansa kira ba? Ansa kira ai ya zama wajibi. Akwai wanda suka ce ma in bai ansa ba sai sun koda shi kotu.
Ƙwarai da gaske.
To ba za a kai ga kotu ba, su yi haƙuri.
Na to muna godiya. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu ja halin zamin shirin saboda hali na lokaci. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Comrade Hassan Sardauna. Kun ji irin batutuwan da muka tattauna akan tafiyar AA Zaura da kuma siyasar sa 2027 da kuma irin batutuwa da shi musamman da kuma jita-jitan da ƙarerayin da ake ta yadawa a manyan jaridu da kuma shafukan sada zumunta na cewar ficewar AA Zaura daga jam'iyyar APC, wanda tuni Sardauna wanda yake mai magana da yawun shi ya karyata wannan zance, ya ce kuma suna nan a jam'iyyar APC daram dam, kuma a nan za su yi takararsu, kuma da yardan Allah za su samu abin da suke so. Wannan da ya rage lokaci alkali, idan Allah kai mu muna fatan za a samu za a yi nasara da dai makamantansu. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki da suka taya shi ne zo muku, nake cewa na fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai.